Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. J Moon. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel. Wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Safina sun sauka ƙasar Cameroon da misalin ƙarfe 10:30. Mutanen da suka zo tarbarsu ne suka jefa zuciyarta cikin al'ajabi. Mahaifinta da na Abdulmalik ne tare da yayin dadinta Alhaji Lawal da kuma ganinsa Alhaji Musa, sai ƙannen Abdulmalik maza. Ƙarin abin mamakin ganin yadda dangin mahaifin nata suke ta nan nan da ita. Alhalin da su ne suka fi nuna mata tsana tare da tsangwama. Dota da rikici Allah ya amsa, ‘'yan uwana suka gane gaskiya. Suka san ba su kyauta mana ba, shine suka zo ba mu haƙuri. Sai na ce su shirya mu zo Cameroon don yi wa abokina godiya. Daɗin take yi mata bayani cikin raɗa sanda suke tafiya a mota don isa gida. Yadda kai ta cike da gamsuwa, amma ƙasar ranta sai take ji kamar da wani abu wanda daɗin ta yake ɓoye mata. Bayan ta yi da sallah azahar, sai ta kwanta saman sallah, barci ya ɗauke ta. Cikin barcin ta soma jiyo guda tare da shewa wanda ya haifar da farkawarta. Tsam ta yi tana sauraron wata mata da ke magana cikin yaren Fulatanci, inda take cewa Allah ya nufa yau Abdul ya zamo angon, sai mu ce Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba. Ango kuma, ta ce a fili, sai kuma ta tashi da sauri ta fice zuwa inda ɓangaren sa yake a can ƙarshen gida. Ƙofar ta tura, ganin babu kowa sai ta zarce ɗakin barcinsa. Daidai da fitowarsa kenan ta shigo ba ko sallama. Haka kuma san bata lura da yanayin da yake ciki ba. Ta rufe idanu tana yi tana zuba masa masifa akan me yasa zai yi mata haka ba tare da neman shawarar ta ba. Har ta gama ƙofar bakin ta bai katse ta ba. Sai da ya ga ta shiru sannan ya zo ya wuce ta zuwa falo. Bai jima ba ya dawo ya kulle ƙofar. Wajen nata ya tunkaro, sai lokacin idanuwanta ya buɗe ta ga ashe babu riga jikinsa. Sai gajeren wando kawai irin na maza. Ɗaga masa hannu tai tana son yi masa magana, amma bakin ta yi mata nauyi. Madan, ki nutsu na ki nutsu, da ba ke kika shigo min ɗaki ba, amma yanzu zaki riƙa wani ɗaga min hannu. Ai sai ki zauna tunda ke kika kawo kanki. Ya ce dama kin san ina tara ki saboda a gabana kika kira min wancan tsohon saurayin naki. Yanzu kin ga kin kawo kanki kuma ga igiya aure a kanmu. Ba yanda za a yi na baki ki fita daga ɗakin nan. Dai iya lallamin da ta yi mai da roƙonsa bai bar ta ba Abdulmalik. Haka ta gaji ta ƙyale shi. Su Amila sun sauka lafiya, Asim ne ya ɗauko su bayan sun huta ya kasu wurin Mira. Ranar sun sha hira da sisters ɗinta, suna cikin hirar ne suka jajanta mata abin da ya faru. Dan Amila har da kukanta wai Asim ya shayar da ita madaran mamaki. Asiya ta ce ki daina faɗar haka sista, shi kaddarar bawa babu ta inda ba ta zuwan mishi. Mu dai fatan mu Allah ya datar da mu ya sa mu cinye jarabawar da Allah zai ɗoro mana. Amin, wannan shine abun cewa kan bestie, cewar Mira. Kallon Asiya ce ta kyalkyale da dariya. Bestie, ke fa yar buhu ce, me kuma na yin dariya? Kin san me na tuna, Sister Mila? A'a, sai kin faɗa dai. Mila ta amsa. Kin tuna wani lokaci a ɗakina da muke cewa bestie tana son yaya Asim take karyatawa? Da sauri Mira ta ce please bestie, ki bar zantukan nan, wallahi ni kaina in na tuno haushin kaina nake ji. Barin ma ranar da na ce miki Allah ya isa tsakanin na da ke, sanda kika ce muna kama da shi. Dariya suka kyalkyale mata da shi, ta tagumi cikin jin da na sani. Nurse ce mai kula da Mira ta shigo ta yi musu magana akan su bar ta ta huta ko kuma su zo su fice. Amila ce ta sauko ta nufi ƙofar fita tana cewa mijina ba irin naku ba ne dan baya iya jure rashin na a kusa da shi, don haka sai in ce muku sai da safe. Ta bai baki Mira ta yayin da Asiya ta gyara kwanciya tana mai cewa shegiya, yanzu za ta tsokano min honi ya biyo sawuna. Dariya Mira ta sanya tana kai wa Asiya duka. Aikan fitar Mira ba jima sai ga Abdul tare da Asim. Cikin tsokana Mira ta ce oh bestie, dama kin ce sai ya biyo sawunki sannan zaki tafi. To ai sai ki tashi, gashi nan ya biyo din. Muntsinin ta Asiya ta yi. Ta kusa ki kara Asim ya saurin rungumo ta yana jero mata tambayoyi. Kallon Asiya take yi kamar za ta yi kuka.
Ta ce munzuli na ta yi yaya. Tara Abdul ya ce yi shirin ki ƙanwata, cikin ruwan sanyi zan rama miki wanda sai ta yi kuka da hawaye. Wanda mugunta dai baka san me ya haɗa su ba malam. Ba ruwanka alaran ma Asim. Dukan suka kwashe da dariya. Sati 2 na cika bayan sun tabbatar da lafiyar bebin suka sallame ta kamar yadda suka faɗa. Amma sun kuma jaddadawa Asim sharaɗin kada ya dame ta har sai cikinta ya cika wata 4 don samun ingancin lafiyarta da bebin. Sati ɗaya suka ƙara a kai suka yi haramar dawowa ƙasar mu ta gado. Lokacin da su Mira sun kammala aikin umara. A garin Kaduna suka sauka, da haka dukansu gidan Abba direba ya nufa da su. Suna shiga gate ɗin gidan gaban Asim ya wani irin bugawa. Mira ce ta kankame hannunsa ta kai bakin ta kunnensa ta raɗa mishi. Kwantar da hankalinka mijina, insha Allah ba abin da zai faru sai alkhairi. Allah ya so hakan haske na, ya furta cikin sanyin jiki. Amin abincin ruhina, ta amsa cikin jifansa da murmushi mai ɗauke da ƙarfafawa. Yusuf ne tsaye a harabar gidan sai tsalle suke yi suna kiran Anti Mira ta dawo, Anti Mira ta dawo. Kallon Asim ta yi cikin murna ta ce kalli yaya su twin sun yi missing ɗina kamar yadda na yi nasu. Murmushin dole ya kirkiro ya amsa da cewa haka nan ma mahaifinmu kullum suna yin maganar ki. Ni ko da ba sa yin ta kin ga ba su kira ni ba ai, ko suna na ma ba su kira ba su ma. Atare ta yi ta fice ta biyo bayan 'yan uwan nata waɗanda suka fice tunu. Sassaf ta rungume sannan ta riƙe hannayen suka nufi ƙofar shiga falon. Sai da ta bari su sun shige sannan ta dawo da baya ta buɗe motar. Ta janyo hannun Asim ya fito yana mai bin fuskarta da kallo. Baki ta turo ta ce wannan abin da kake shirin yi wato na ware kanka shi zai kuma tunzura su Abba. Ka ja su yi ma hukunci mai tsauri, wataƙila ma su iya yanke alaƙar su da kai kamar yadda kake shirin somawa ta hanyar ware kanka cikin ɗiyoyinsu. Haske na, to yanzu ya kike son in yi kuma da wani idanu zan iya duban su, musamman Umma? Ya yi maganar cike da damuwa. Na ce ka bar wa Allah komi domin shi ne masanin komi, kuma shi muka miƙa a kukanmu akan Allah ya ɗora mu akan mahaifanmu don su fahimce mu ba tare da tashin tashina ba. To saboda me yanzu kake son ja da lamarin Ubangiji? To shikenan diya, na barwa mai duka. Na san duk abin da ya zarta a kaina mai amfani ne, don shi shugaba ne wanda baya taɓa cutar da bayansa. Good ta furta cike da kallonsa tana girgiza kai. Hannunta na saman nasa wanda ya riƙe mata kunne ta ce afuwan mijina, a yi min haƙuri, fito mu je. Suna riƙe da hannun juna cikin hirarsu ta ma'aurata masu tsantsar bawa juna kulawa ta hakika suka nufi ƙofar da za ta sada su da falon Umma inda 'yan uwan suke. A hankali Ami ta sauke labulen wundar ranta cike da farin ciki ganin irin ƙauna mai cike da kulawa da yaran nata suke nuna a junansu. Ko kaɗan ko don wannan ƙaunar taku ya sa mahaifanku su yafe maka laifin da kai musu, yaro na, ta furta cikin murmushi. Suna shiga Mira ta fusge hannunta ta tafi cikin sassarfa ta rungume Ammi tana dariya. Ita ma Amun dariyar murna ganin ta take yi. Ammi, na yi kewarki sosai. Ni ma haka mama na. Fitowar Umma ta hango ya sa ta saki Ammi ta nufi Umma ta rungume ta. Tana mai cewa Umma na, mun same ku lafiya? Lafiya lau muke mama na, kuma jikin naki? Sun da kai ta yi jikinta ba tare da ta ce komai ba. Shafa kanta Umma ta ce wannan shine gadon ki gaba da bayan mama na. Domin hakan ma yana daga cikin imani, fatan mu dai Allah ya sauke ki lafiya. Amin su Asiya suka amsa. Kallon su Umma take cike da murmushi ta ce kuma Allah ya kawo muku rabon ku ba da jimawa ba. Da suka yi saurin juya mata baya su ma kunyar ta kama su. Cikin dariya Ami ta ce oya zo a cika tumbi da girki mai daɗi fiye da girkin mamana. Tura baki Mira ta yi, Abdul ya kamo hannunta yana mai cewa ƙyale tsokanar Ammi. Amma tunda kika bar gidan nan kowa ke kewar girkin ki masu daɗi tamkar kunne ya tsinke. Murmushi ta tare da zamiya hannunta ta nufi bakin ƙofa inda Asim ya ja tunga yana kallon sa tamkar ya samu TV. Yaya mun kusa ɓata da kai Allah kuwa, ta ce da shi tana mai janyo hannunsa zuwa gaban Ammi. Ta ce ga yaron ki nan yana son komawa ragon maza. Yanayin yadda ta yi mishi magana sai da ya ba kowa dariya amma wanda Umma wacce ta haɗe rai gami da kauda fuska gefe.
To kai yaro na, yi maza ka dawo jarumin mazanka, in ba so kake mama na ta gano lagonka ba. Cikin raha ta yi maganar. Murmusa ya ce, mun same ku lafiya Ammi? Lafiya lau yaro na. Ya lamuran yau da gobe? Alhamdulillah. Masha Allah. Ya waiwaya don gaisar da Umma ya gabata wurin. Kallon Ammi ya yi cikin maraireta ta girgiza masa kai tana kuma cewa, ku tashi mu je dining. No Ammi na, a sanya mana a leda. Mu ci a nan zai a shimfiɗa mana leda mu ci a nan zai fi daɗi. Amira ta ce tana mai zama gefen Asim. Ok, to hakan za a yi mama na. Tana ganin Ammi ta bar wurin ta ce da shi, ka san Allah zan fice daga lamuranka in dai haka za ka riƙa yi min. I'm sorry haske na, na rasa yadda zan yi ne na fuskance su kamar da. Na ce ka daure ka yi watsi da ƙaddarar da ta same ka. Insha Allahu za ta sauko. Duk maganar da suke cikin raɗa ce take fita, ba wanda yake jiyo me suke cewa. Bayan kammala cin abincin sai iyayen na suka dawo falo. A nan ne Asim ya rarrafa gaban Umma ya dafa kafafuwanta da hannunsa na dama. Ya ce, na tuba Umma, a yi min afuwa ba dan ni ba. Banza ta da shi ya kuma cewa, please Umma ki yafe min. Kai matsacin tun kafin ranka ya ɓaci. Ammi ya kalla ta gyaɗa masa kai. Matsa ya dafe kansa wanda ke barazanar rabewa biyu saboda ciwon da ke masa. Cikin ƙanƙanin lokaci har idanuwansa sun canja. Nisawa Ammi ta yi ta ce, yayi Dija, me yasa kika kasa cika min alƙawari? Kin ga Aminatu, ki fita daga idanuwana. Cike da fushi Umma ta furta, ya ki yi haƙuri don Allah, tunda kika ga duk zafin abunsu ya amshi lamarin ba tare da ɓacin rai ba. Ai ke ma ya kamata da ki amshi hakan. Aminatu, na amsa wallahi, kawai zuciyata ce take ƙuna in dai na tuna lamarin. Waya ce jikan Malam Musa da Malam Yusuf ne har ya iya yi wa diyar wasu ciki a waje ta haifa masa ribar bariki. Kai tona ni Dija, da ma ban ga wannan ranar ba. Sai ta fashe da kuka wanda ya tashi hankulan duk mutanen da ke wurin. A hanzarce Mira ta miƙe, Amila ta yi saurin kamo hannunta ta ce, ki nutsi Mira, kin dai san dakta ya hana ki irin wannan motsin mai ƙarfi ko? Nutsuwa bata ganni ba Amila. Ji ba fa ki gani, Umma ce take kuka da hawaye bibi kuma mijina take kukan, lamarin da zai iya zama wasilar wasa farin cikin mu tare da arzikin mu. Kukanta guba ce a gare mu da ma zuri'ar mu, don haka bana tunanin kaina. Duk abin da zai iya samu na da duk abin da zai iya samu na. Burina shine na ga Umma ta daina zubar da hawaye. Sakin hannunta Amira ta tare da miƙewa ta bar wurin da gudu tana gunjin kuka. Asiya ta rufa mata baya. Ita ma kukan take yi yayin da Abdul tare da Aliyu kansu ke sunkuye cike da jimami. Ammi kam tuni ta bar wurin nan ba za ta iya gani ‘yar uwarta na yi wa yaronta kuka ba. Asim kuwa idanuwansa sun kuma kaɗa jajir, jijiyoyin kansa sun fito raɗa-raɗa. Ya rasa abin da ma yake yi mishi daɗi. Umma, na roke ki don girman Allah ki daina yi mana kuka. Mira ce take roƙon Umma gami da share mata hawayen da ke zubowa a fuskarta. Kama hannun Mira ce ta ce, mama na, ke wace irin mace ce ne? Ta amsa da mai son zama mace ta gari wacce Allah da manzon suke alfahari da ita. Sake nange hannun Mira ta kuma yi tana mai furta, Allah ya miki albarka. Ni'imomi su dawwama a gare ki. Amin Umma. Su ma suka amsa tare da Asim wanda addu'ar ta sanya shi murmusawa. Na gode Umma, amma ina son shi ma ya ki mishi addu'a kamar yadda kika yi min. Sai da ta kalle shi kaɗan sannan ta ce, Allah ya shirya shi ya sa wannan abu shine kaddararsa ta ƙarshe. Allah ya albarkace ku baki ɗaya. Amin Umma, dukkan suka sake amsawa cike da jin daɗi. Allah ya sa ki yi kyakkyawan ƙarshe Umma na, Amira ta furta tana shafar hannun Umma. Amin mama na. Umma na, wannan al'amari shi ake kira da tara wacce ba makawa sai ta faru. Haka ne mama na, Allah dai ya kuma tsare mu da mugun ji da mugun gani. Ya raya diyar da aka samu sannan ya bata kariya daga cikin taskokin kariyarsa. Amin ya rabbi. Hararar wasa ta sakarwa Ammi tana cewa, ai sai na ga kin doke shi kamar yadda kika yi wa mama na wancan lokacin, dan kawai ta ce sai an yi masa gwajin kanjamau za ta tare a gidansa. Wayyo Umma na, ai tuni ya wuce kuma ni na yafe. In kuma kin dage sai an dake shi, sai dai a dake ni a madadinsa. Daguwa Umma ta sakar mata tana mai cewa, amshi naki mama na. Gaba ɗaya Muhammad ya gama koya miki fitsara ko? Lafewa ta yi a jikinta tana dariya ƙasa-ƙasa. Farin ciki ne ya wadaci ƙirjin Asim sai sanya wa Mira albarka yake ta yi cikin ransa. Nasiha Mai ratsa tsigata Umma da Ammi suka yi masa. Abba da Abu su ma sun ɗora da nasu. Shi ta godiya kawai yake ta zuba ta da sanyawa Amira albarka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.